الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa garin Madina na da shekaru 1436, wanda ya daidai da 23 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kokorod, wadda ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Muna ya karɓi ibadunmu. Jiya muna tafsirin aya ta 76 a Suratul Bakara, inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin wata mummunar ɗabi'a, wani mummunan hali da ke ga Banu Isra'il, wanda shine munafuci. Da wannan munafucin ne za su yi amfani su share ma Dajjal fage, domin a yanzu suna aiki ne na share fagen zuwan Dajjal, wanda shi ma kan shi Dajjal babu shakka daga cikinsu yake. To suna aiki da wannan munafucin ne su share ma Dajjal fage, wanda yana daga cikin tsare-tsaren shafe ma Dajjal fage a ga cewa an yi fada da addinin Musulunci, an ci nasara a kai ne. Wanda babu shakka a duk zamanin da musulmi suka yi riko na gaskiya ga addinin su, to wallahi ba a yi musu. Don haka sai an biyo wasu hanyoyi da wasu dabaru waɗanda za a yi amfani da su a yi faɗa da al'ummar musulmi, a ga cewa an raba su da musulunci tukun. Sa'an nan daga ƙarshe sun rigaya sun watsar da addinin, sai a bi su a darkake su ga baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wanda yana daga cikin abubuwan da suke yi na munafuci, na ganin cewa sun yaƙi addinin Musulunci, shine su raba kanun musulmi, ya kasance musulmi bai ganin girman ɗan uwan shi musulmi, ya kasance musulmi sun ɗauki makamai wasu wasu suna faɗa da junansu, wanda babu shakka aikata haka zai raunanar da musulmi da kuma musulunci a ainihin wannan rayuwar tamu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tanaza'u fatafshalu.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
A nan Allah Maɗaukakin sarki yana hana mu ne da mu riƙa jayayya wa junanmu, mu zamo muna ta faɗa da junanmu, waɗancan suna jefa ma waɗancan kalmar kafurci, waɗancan suna kiran waɗannan mushrikai, ya kasance muna ta faɗa da junanmu. Daga nan fa sai mu dare, ƙarfinmu ya tafi, ya kasance dukkanin wani ƙaramin maƙiyi ma yana iya faɗa da musulunci ya ci nasara. Da za mu game mu koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda sahabbai suka koma, wallahi da ƙaryar ba Yahudi ya iya cewa yana iya faɗa da addinin Musulunci. Don shi ne a lokacin sahaba addinin Musulunci ya samu ɗaukaka ya girma. Cikin abin da bai kai ƙarni ɗaya ba sai gashi sun kwashe manya-manyan daulolin duniya gabaki ɗaya, sun tankwarar da su, sun mayar da su akan musulunci.
To mu ko ga mu a cikin ƙarni ɗaya, ƙarni biyu, ƙarni uku, a duk lokacin da ka waiwaya sai ka ga gwamma jiya da yau. A kullum nasara ake ƙara samu ga addinin Musulunci, wanda babu shakka wannan yana faruwa ne saboda irin rikice-rikice wanda muke fama da shi. Yahudawa sun biya waɗancan daloli, ku fito da ƙungiya kaza wadda take cewa Alƙur'ani ƙarya ne, su biya waɗancan su ce ku fito da ƙungiya kaza wadda take cewa hadisi ƙarya ne, ta biya waɗancan su fito da ƙungiya kaza, ai mu ba mu yadda da wasu annabawa ba. Haka za su yi ta tayar da ƙungiyoyi na fitina tsakanin musulmi. Wallahi wani Inyamuri ne ya musulunta. Bayan shekara 2 da musulunci, shi ya ce shi fa ya rikice, hankalin shi ya tashi. Ya ce idan ya saurari waɗannan musulmin sai su ce waɗancan 'yan wuta ne, idan ya saurari waɗancan sai su ce wancan ɗan wuta ne. Ya ce shi ya rasa gane shin cikin ƙungiyoyin nan na musulmi ina ne gaskiya take. Kuma a wannan matsayin na wannan Inyamurin ne da yawa daga cikin mutane suke wallahi a yau. Sun rasa su gane inda gaskiya take, domin kowa ƙoƙarin yake rushe wani. Kai ana cikin ma aƙida ɗaya, wannan malamin ƙoƙarin rushe wancan malamin yake, wancan shi ma ƙoƙarin rushe wannan yake yi. Malamai sun mayar da addinin ya kasance kamar wata haja, kamar wani kamfani inda kowa zai ja daga ya buɗe nashi ya riƙa samun abin da yake samu. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka irin waɗannan malaman da ake amfani da su ana rarraba kanun musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi ma al'umma kashedi game da su shekara 1400 da suka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zamani ya tafi ya tafi, za a samu du'atun ala abwabi jahannam, wasu masu da'awa ne masu kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha, wanda duk ya karɓa musu zuwa ga abin da suke kira, ƙazafuhu fiha, za su jefa shi a cikin wutar. Sahabban da suke wurin sun ji Annabi na faɗin masu da'awa waɗanda aka sani da aikin kirki yanzu sun koma suna da'awa zuwa ga ƙofofin jahannama. Wannan malamin da gemun shi da suturar shi ta musulunci ya komo bakin ƙofa ɗaya ta ƙofofin jahannama yana kiran mutane yana jefa su. Suka ce, ya Rasulallahi, sifhum lana, ka siffanta muna su ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum qaumin min jildatina, mutane ne masu irin fatar mu, Larabawa ne. Wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna zance da irin harussan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓa ma waɗannan mutanen to za su jefa shi a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda 'yan uwa musulmi, babu shakka waɗannan malaman da Annabi ke bayani akan su fa ga sunan sun bayyana, sun yawaitu a wannan zamanin. Za ka tarar da cewa da yawa daga cikinsu an shayar da su aƙida ta tsaurara addinin ko? Wani saboda tsaurara addinin gani yake yi ma dukkanin jama'ar musulmi da ke nan da kuma sauran jama'ar musulmi da ke sauran gurare kafirai ne. Shi yana gani daga shi sai 'yan ƙwarorin mutanen da ke da irin fahimtar shi su kaɗai ne musulmi. Za ka ga ire-iren waɗannan mutanen sallah ma ba su yi tare da jama'a, azumin ma ba su yi tare da jama'a, dukkanin sauran ibadodi ba su yi tare da jama'a, sa'annan ba su aiki da abin da ke cikin littafin Allah ko ba su aiki da abin da ke cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi mai ban mamaki, hadisin da ke karantar da mu cewa tsaurin addini da tsaurin kai babu abin da yake haifar ma mutum face halaka. Kowanne mutum ya tashi ya dubi ayyukan da yake aikatawa ya yi gyaran su, ba ya riƙa kafurtar da mutane ba. Wani da ya waiga sai ce dukkanin waɗanda suke wancan ɓangare 'yan wuta ne. Yana yawo da kafirci kamar yadda ake yawo da dabinon sadaka a lokacin Ramadana.
Haka da ya ganka sai miƙa maka naka kafirci: kai kafiri ne, kai ma kafiri ne, kai mai kallo can, kai ma kafiri ne, kai na baya garan, kai ma kafiri ne. Haka yake ta rabon kalmar ta kafirci. Waɗanda Annabi ya ce addinin yau da gobe sai ya buwaye su, ba addinin wanda ke da tsaurin ba, duk da wanda ke da sassabcin masu ya buwaye su nan gaba. Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba su labari, ya ce kana rajulani fi Bani Isra'il, wasu mutane biyu sun kasance a cikin ƙabila ta Banu Isra'il, wato Yahudu, mutawaqiyaini, waɗanda suke masu fahimta mai saba ma juna, mutane waɗanda suke opposite to each other. Ya kasance wannan idan yana aikata alkhairi, to wancan shi shari yake aikatawa. To waɗannan mazajen guda biyu na Bani Isra'il sun kasance mutawaqiyai ne, mutane masu saba ma juna a gurin aikace-aikacen da suke aikatawa. Fakana ahaduhuma yuznibu, ɗayan yana aikata ayyuka na sabon Allah, wal akharu mujtahidun fil ibada, shi ko ɗayan mutum ne mai matuƙar ƙoƙari wajen ibada. Wancan giya yake sha, zina yake yi, yana ta aikata ayyukan sabon Allah, wanda da za a ce ka tsare shi kaga ya aikata aikin kirki, sai ka yi wata ɗaya baka gan shi ya aikata aiki na alkhairi ko guda ba. Shi ko wancan da za a ce bi shi tsawon shekara ɗaya, to yana da wahala ka same shi ya aikata wani mummunan aiki a cikin shekarar nan ɗaya. Don haka wannan mai yawan ibada sai riƙa hangen wancan wanda bai ibada a matsayin ɗan wuta. Sai ya zo ya ce mishi, wani, ka ji tsoron Allah, ka bar aikata aikin da kake aikatawa, ka taƙaita wannan mummunan aikin da kake aikatawa. Shi ko wancan mai aikata sabon sai ce, wane, ka ƙyale ni, Allah bai aiko ka domin ka bi diddigina ba, ka daina sa mini ido. Haka fa suke ta yi kullun. Sai ya ce, wane, ka ce in daina sa maka ido? Ya ce na'am. To wata rana sai ya ce, kai wane, dai tsaurin kanka yayi yawa, ine maka rantsuwa da Allah, wallahi la yaghfiru Allahu laka, Allah bai taba gafarta maka wannan laifin da ka aikata. Abu Huraira ya ce ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wannan mutumin mai aiki nagari ya dubi wancan wanda bai aiki nagari, bayan ya yi ce mishi wa'azi bai karɓawa, sai ya ce la yudkhiluka Allahu aljanna abadan, Allah bai sanya ka aljanna har abada. Wannan maganar da ya faɗi sai ta kasance wani irin laifi mai girma, domin ai Allah shi ke riƙe da aljanna ko? Shi ke sa wanda ya so ya hana ma wanda ya so. Sa'an nan mutum yakan iya ya zauna yana ta aikata mummunan aiki tsawon lokaci, sai fa yana sauran ta ɗaya tsakanin shi da mutuwa ya gyara, sa'an nan ya shiga aljanna. To shi ko wannan mai yawan ibada har abin ya ɗibe shi, yana cewa wallahi la yaghfiru Allahu laka, Allah bai gafarta maka, ko kuma la yudkhilaka Allahu aljannata abadan, Allah bai sanya ka aljanna har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qubida, sai waɗannan mutanen Allah ya karɓi ransu, aka tara su a gurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya karɓi rayukansu an je an tutturbuɗe su, sai Allah ya tara su, ya dubi wannan mai yawan ibada, ya ce ya kai wannan mai yawan ibada, kun tabi aliman, kai ka san ka zamo mai ilimi a kaina, har ka san abin da nake yi da abin da ko ban yi, kana da ilimin duk abin da na sani. Allah yana zargi zuwa gare shi. Ko kuma kamar yadda Abu Hurairah ke ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya dubi wannan mutumin mai yawan ibada ya ce kunta alama fi yadi qadir, ka zamo mai iko akan abin da yake hannuna, ka ɗauki makullan aljanna ka mayar a hannunka, don haka ka rufe, ka haramta ma wancan mai saba mini shiga aljanna.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mala'iku, ya ce ku ja wancan, ya yi ishara zuwa ga mai aikata zunuban nan, ya ce ku ja shi ku je da shi zuwa ga aljanna bi rahamati, domin rahamata. Shi ko wannan mai yawan aikata ayyuka yana nan ya saki baki. Sai Allah ya ce wa mala'iku, idan kun dawo shi ko wannan a ja shi a je da shi har zuwa wuta, domin yana shishigi ga al'amurana. La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa musulmi, ku duba yadda mutum ya yanke rahamar Allah ga wani ɗan uwa wanda yake mai aikata sabo, ku dubi yadda yake jama mutum musiba. Wallahi hadisi ne ingantacce wannan, yana cikin Sunanu Abi Dawud, shine hadisi na 4901. Haka ma a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud shine hadisi na 497. Don haka ‘yan uwa musulmi, ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka, duk yadda aka shayar da kai tsauri, ka riƙa nuna mutane kana cewa waɗancan ‘yan wuta ne, waɗancan ‘yan aljanna ne. Kai dai ka riƙa bauta ma Allah bakin ikonka. Sa'an nan ka kira mutane da harshe wanda yake mai hikima, ka kuma riƙa seta kanka a duk lokacin da ka taka ka tafi ɗaya biyu, to ka yi ma kanka seti da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka zamo cikin waɗanda Yahudawa ke amfani da su domin su rusa addinin Musulunci. Wanda wannan ya faru kamar yadda ya zo a cikin ainihin Kitabu Tawwabin na Ibn Qudama, shafi na 56, ya faru a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wani saurayi ya kasance a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saurayi mai yawan tsaurin kai, mai yawan barna. Mutane sun gaji da shi, a kora shi daga wannan unguwar ya tashi ya koma waccan, su ma su korai, har ma dai mutanen garin suka yi ijima'i akan cewa wannan saurayin fa mu kore shi daga garin nan gabaki ɗaya. Don haka suka ɗauke shi suka kai shi can bayan gari cikin daji suka wurgar da shi. Yana cikin wannan yanayin sai ga mutuwa ta halarto shi. Da mutuwa ta halarto shi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana can yana wa'azi, sai ga mala'ika Allah ya aiko zuwa gare shi cewa ya Musa, Allah ya aiko zuwa gare ka cewa a bayan gari akwai wani waliyi daga cikin waliyan Allah wanda mutuwa ta halarto ma. Ka je ka yi mishi wanka, sa'an nan ka yi mishi sallah, kuma ka baiwa al'umma labari duk wani wanda ya saba ma Allah, wanda ke da wani laifi a cikin al'umma yana so Allah ya gafarta mishi, to ya je ya halarci wannan sallar janaza. Da ka halarci janazan da an yafe maka zunubanka. Annabi Musa ya je mishi wanka, shi bai san shi ba, ya shiryar da shi. Sai ya aika aka kira mutane, aka yi shela cewa Annabi Musa ya ce jama'a su taru a bayan gari guri kaza, akwai wani bawan Allah wali daga cikin waliyan Allah wanda Allah ya karɓi rai ne, wanda ke da wani laifi da ke so a gafarta mishi ya zo ya halarci sallar. Don haka mutane suka tuɗaɗo dubu kan dubu, wasu tun daga wasu ƙauyuka. Aka zo gagawar, ina likafani? Mutane ko da suka hankaɗa sai suka duba, sai su murji idanunsu, shin wai bacci ne suke koko menene ke faruwa? Daga ƙarshe dukkanin taron gurin suka tabbatar da wannan hatsabibin yaron ne. Suka ce, ya Musa, ya aka yi kasancewa wannan waliyin Allah ne, alhali mu gashi mun san wannan hatsabibin yaro ne, ba yaron kirki ba ne. Annabi Musa ya dafe baki yana mamaki. Nan take sai ga saƙo daga Allah. Saƙo ya zo ma Annabi Musa daga Allah cewa ya kai Musa, babu shakka yaron da mutanen nan ke magana shine wannan. To amma gabanin mutuwar shi akwai abin da ya faru. Gabanin mutuwar shi akwai wani al'amari wanda ya faru. Lokacin da yake kwance na jin jiki, ya mirgina ya duba dama ya duba hauni, bai ga wani mutum wanda ke taimaka mishi wa, gashi kwance bai da lafiya. Yace sai ya tada kai ne sama, Ya sake saukar da ganin shi, ya ɗaga hannun shi, ya yi roƙo zuwa ga Allah, ya ambaci wasu sunaye na Allah, wata addu'a wadda Allah ya yi alƙawalin duk wanda ya roƙe shi da ita to zai karɓa mishi. Ya roƙi Allah da wannan addu'ar, wadda a cikin addu'ar yana nuna ma Allah, ya Ubangiji, da na san cewa yi min azaba yana cikin wasu al'amura da ke iya ƙara maka ƙarfin mulki, ko ya cire maka wani rauni, alhali ya Allah baka da wani rauni. Ya ce, da ba roƙe ka ka yafe mini ba. Ya ce, ya Allah ka yafe mini. Ya karanta addu'ar, yana rufe baki sai aka goge shi daga cikin littafai na ja'irran mutane, aka sanya shi a sahu gaba na auliya'ullahi, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ashe duk yadda ka gane ka da tsaurin addini, duk yadda ka gane ka da ilimin addini, to ka daina dubin mutane kana ce musu ‘yan wuta. Wannan karantarwa ce ta Yahudu, wadda da ita za su sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka cikin sahun waɗanda suke taɓewa, sai ka halaka. Shi ko wancan da kake ce ma kafuri da sauransu, ba mamaki sai Allah ya ɗaukaka shi. Don haka ya uwa musulmi, a duk lokacin da muka zo wa'azi mu san kalmomin da muke amfani da su. Duka wannan rikicin da ake ta yi na addini, da muna amfani da kalmomi masu sauƙi wa junanmu, to da tuni Allah ya haɗa kawunanmu, kuma da tuni mun zamo masu ƙarfi waɗanda babu wani Bayahude da ya isa ya rusa mu. To amma yanzu sai gashi Yahudawa cikin kwanciyar hankali haka suke yamutsa mu, suna yi da mu duk yanda suka buƙata. Wanda babu shakka yana daga cikin sharrinsu da munafucinsu a kan addinin Musulunci. Suna ƙoƙari su ga cewa babu shakka sai sun ga cewa sun yi faɗa da addinin Allah ta yadda babu wani musulmi da zai koma shedawa a doron ƙasa yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kun ga annabi ya ce za su samu nasara saboda ba daina halin mu za mu yi ba. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Sunan Allah ma sai an daina faɗi a cikin ƙasa kamar yadda annabi ke ba da labari. Wallahi sai an kasance ana biɗa wai wane ne ya san abin da ake kira sallah azhar, sai a lalabo wani tsofo da kyar da kyar yake tashi ya ce lalle na ji iyaye na suna faɗin ana yin sallah a yi ruku'i a yi sujuda. To wannan tsofon a wannan zamanin shine mafi sanin mutane ga addinin Allah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu daina zage-zagen da muke yi a lokacin wa'azi. Wallahi wannan bai haifar da komai face fitina gare mu. Kai mai zage-zagen, ba mamaki ka zamo cikin ‘yan wuta, kalmar ka ta ƙarshe ta zama mummunar kalma, ka zamo cikin ‘yan wuta, wannan da kake zagi ya kasance cikin ‘yan aljanna. Babu yadda Allah bai iya ba. Hadisin Abu Dawud ya karantar da mu wannan. Munafuci na biyu da suke ƙoƙari su aikata shine hubbud duniya, ƙoƙarin jefa muna son duniya wa karahiyatul mauti da kuma ƙin mutuwa. Don haka dukkanin munafucin da suke amfani da shi, suna amfani da shi dare da rana su ga cewa sun ɗauke mu bisa ga tafarkin nan wanda sahabbai suka tsayu a kan shi suka ci nasara. Sun ɗora mu bisa ga tafarki na hubbud duniya, inda waɗanda suka karantu ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba su taɓa sanin wani abu da ake kira son duniya ba, kuma ba su taɓa sanin wani abu da ake kira ƙin mutuwa ba. Domin ko sun gani ga Ubangidansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu wanda Allah ke so tamkashi. Ya sabo ya wayi gari a gidan shi babu abin da za a yi kalaci, abin da za a yi karin kumallo a gidan Annabi ya buwaya. Ummul Mu'minina Aisha ta ce an saba jera kwanakin wata biyu mu ga jinjirin wata, wani jinjirin wata ya sake zuwa wata ɗaya kenan, wani jinjirin wata ya dawo wata biyu kenan.
Ta ce ba a hura wuta aka dafa wani abu a gidan manzon Allah ba. Mun kusan babu wanda Allah ke so tamkashi. Amma a daidai wannan lokacin gidan arna kafurai ga su can ana aza tukane, ana dafuwar nama da sauran kayayyakin jin daɗin duniya. Da ko jin daɗin duniya shine addinin musulunci, to wallahi da annabi ya fi kowa jin daɗin duniya. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu rayuwa wadda take ta addini, wadda babu kula da duniya, ya ɗauki duniya da kayanta ya tarkata ya aje gefe. Mu ko al'ummar musulmi yau sai muka ɗauki duniyar muka buɗe ta, muka yi baje kolinta, babu abin da yake burge mu tamkarta. Alhalin kasancewar ga mutuwa nan kullum tana ta bibiyan mu, kullum ɗauka muke yi mu kai makabarta, mu gina rami mu rufe, mu dawo gobe mu sake ɗauka mu kai makabarta. Haka muke yi, ba mu taɓa kai wani makabarta ya dawo tare da mu ba. Amma kuma duniyar sai daɗa ba mu shawa take yi, duniyar sai daɗa ba mu shawa take yi. To wallahi wannan ba al'ada ce ta su as-siddiqul akbar ba. Mutane ne waɗanda suka rayu duniya ba bakin komai ce ba gare su. Don haka duk munafucin wani ba Yahude ba zai iya samun nasara a kansu ba. Kai ko da ka rungumi duniya, babu shakka da ɗan ƙaramin makirci sai Yahudawa su ƙwace ka, su raba ka da addininka na Allah. Mu duba wani hadisi wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 2348. Hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2169. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah a masallacin shi, akwai wasu mutane waɗanda ake kira ahalus suffa, waɗanda mutane ne da sun yafe neman duniya ga baki ɗaya, sun tare a cikin masallaci karatun ƙur'ani suke yi, sojoji ne na musulunci, waɗanda jira kawai suke yi a ce gobe za a fita yaƙi ƙasa kaza, su je domin su ba da rayukansu. In an kashe su buƙatar su ta biya, in kuma sun kashe musulunci ya ci nasara ko buƙatar su ta biya. Ba su taɓa damuwa da wani abu na jin daɗi da ke cikin rayuwar duniya ba. To ɗayansu yana tsaye yana sallah, yana da wahala kuma a yi sallah hakan ba ta faru ba, sai a ga mutum ɗaya ko biyu ko uku sun rabce sun faɗi saboda tsananin yunwa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mutum daga cikinsu zai rabke ya faɗi saboda yunwa ta ɗauke shi makmasa. Wani yakon uku bai sa wani abu da ɗan adam ke sawa a bakin shi ba. Kuma wallahi a daidai lokacin da za a ce hayya alal jihad, to da ya riƙa ma takobin shi da shi za a je a yi yaƙi. To gashi ba a kira yaƙin ba saboda tsananin yunwa, yana cikin sallah jiwa ta ɗauke shi ya faɗi, somamme bai san inda yake ba. Haka waɗannan ashabu sufa ɗin suke, har sai da ya kasance wasu mutanen ƙauye masu shigowa birni sayayya su koma, har sai da suka riƙa dubi irin waɗannan ashabu sufa ɗin nan, waɗannan ahalus sufa, suna ce musu majanin, mahaukata. Wani lokaci an dube su an ce musu mahaukata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo faƙala ya ce, lau ta'alamuna malakum inda Allahi, wallahi da kun san abin da kuke da shi na tattali a gurin Allah, to la ahabbtum an tazdadu faqatan wa haja, to da kun so Allah ya ƙara muku talauci da buƙatoci na rayuwa sama ga abin da kuke da shi a yanzu. Mutane ne waɗanda wallahi set ɗaya gare su na sutura. Hadisi na cikin Sunanu Abi Dawuda. Ɗayansu bai ma san abin da ake cewa a mallaki set biyu na sutura ba, domin ma a sahabban annabi kara kakab wane ne ya mallaki set biyu ɗin ma? Tambaya ake yi cikin hadisi wanda yake ingantacce, yana cikin Sunanu Abi Dawuda. Shin cikin ma sahabban annabi da wa da wa ke da set biyu na sutura?
To amma sai gashi mun maye musu, muna aikata ayyuka waɗanda ba irin nasu ba. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, a duk lokacin da muka dulmuyu da duniya ta zamo ita ce himmar mutu, Allah zai wulaƙanta mu, za mu zamo cikin mafi ƙasƙancin mutane a doron ƙasa. Hadisi ne wanda ya shahara da hadisin ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, iza tabaya'atum bil ina wa akhastum aznabal bakri wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka yi ciniki ina, ciniki ina nau'i ne na cinikin riba. Sai ka je wajen ɗan kasuwa ka ce da Allah wane nawa motar nan take? Sai ce maka to wane motar nan miliyan 2 take. Sai ka ce to wane na sai motar nan amma bashi, nan zuwa wata 3 ranar kaza ga watan kaza zan baka kuɗinka. Sai a rubuta agreement, sai ya ce ya yadda. An sai mota miliyan 2, an rubuta agreement. To dama ba motar yake so ba, sai ce to wane motar nan kuma ina son ka sayi ta hannuna, amma ni in za ka sayi ba bashi ba, za ka ba da kuɗi ƙasa. Sai ce to nawa zan bayarwa? Ya ce ba da miliyan 1.5. Sai ya bar mai mota ya karɓi miliyan 1.5, lokacin biya ya dawo ya biya miliyan 2. Tunda an ce riba haramun ce, sai mutane suka hudo da wannan dabaran ta yin riba ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka yi irin wannan cinikin da ake kira ciniki ina, wa akhastum aznabal bakri, kuka riƙi bindinan shanu. Menene riƙon bindinan shanu? A lokacin kiyo na cikin mafi girman sana'a, wanda wani zai fita kiyo ya shekara 1, shekara 2, 3 bai dawo gida ba ko? To ga Annabi a masallaci karantarwa kawai yake yi, su kuma ga su can ya bi uwa duniya yana ta kiyon shanu. Kamar wasu daga cikin sana'o'in da muke yi waɗanda suke shagaltar da mutum ga zuwa makaranta. Ya kasance ka himmantu da sana'ar da ba ta barin ka ka je makaranta domin ka yi karatu addini. Waraditun bizar'i, haka ma kuka yadda da shuka, ma'abuta noma kuma a wannan zamanin sukan tare cikin gonakinsu, ba su da aiki sai noma, musamman a garin Madina, inda yake suna da ƙasa wadda ake noman itacen dabino ko? To za su himmantu da ayyukan noma su watsar da addini. Wata raktumul jihada, kuka bar yin jihadi fi sabilillah, wanda wannan jihadin ana yin shi ne da dukiya kuma ana yin shi ne da rayuwa. Ana yin jihadi da dukiya kuma ana yin jihadi da rayuwa. Kuka bar ɗibar dukiyoyinku kuna sawa wajen ciyar da addinin Allah gaba, haka ma kuka bar ba da jinnanku ga addinin Allah. To sallatallahu alaikum zillan, idan kuka rayu akan haka to Allah zai sallada muku wulaƙanci, la yanzu ko ba zai ci da wannan wulaƙancin ba. Za ku yi ta fama da wulaƙanci a duniya. Duk wani ƙaramin ƙwaro da ya tashi zai zo ya wulaƙanta ku kuma ya kwashe lafiya. Ba za ku fita daga cikin wannan wulaƙancin ba, Annabi ya ce hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Wanda wallahi kamar yau yau ne Annabi ya ba da wannan hadisin, domin ko hadisin yana ƙunshe da abin da ke faruwa a yau. Mutane sun bi uwa duniya sun watsar da addinin Allah, saboda ko suna ganin rayuwar duniya ita ce mafificiya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu malakum idza qila lakum
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا على الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah maɗaukakin sarki yake kira zuwa ga muminai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, malakum, shin wai me ya same ku ne?
Idza qila lakum unfiru fi sabilillahi, idan aka ce ku fito wajen ciyar da hanya Allah gaba, wani aiki na addinin Allah ya tashi, saqaltum ilal ardi, sai ku riƙa nauyi zuwa ga ƙasa. Idan neman dukiya ya tashi, wallahi za ku iya takawa daga nan zuwa bangon duniya wajen neman dukiya. Amma idan aiki addinin Allah ya tashi fa, sai ku riƙa nauyin jiki. Araditum bil hayati dunya min al akhirah, e kun yadda da rayuwar duniya, kun zaɓe ta bisa ga rayuwar lahira, kuna ganin cewa lahira bata kai darajar duniya ba. Allah Maɗaukakin sarki ne fa yake tambaya ga aikin da muke aikatawa, wanda babu shakka shine abin da muke aikatawa a yau. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yake kira yana cewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa ga muminai yana cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suke akan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikokin su as-Siddiqul Akbar, ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shin ko in lurar da ku zuwa ga wani kasuwanci, in koya muku wani ciniki, in koya muku wata sana'a wadda take tsirar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kamar mai karɓawa ya ce muna buƙata ya Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to tu'minuna billahi, matakin farko ku yi imani da Allah, imani na gaskiya, ku gaskata Allah cikakken gaskatawa, wa rasulihi, haka ma ku gaskata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da ya karantar da ku ku tabbatar da cewa gaskiya ce, haqqul yaqin. Haka ma watu jahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da rayukanku da kuma dukiyoyinku, ya kasance dukiyoyinku da rayukanku sun kasance tamkar dukiyoyi da rayukansu a Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, waɗanda wallahi babu yadda za a yi rayuwarsu ta yi daɗi, addinin musulunci yana ta gayyara, alhalin gidajensu ana dafa kaji a gidajensu ana jin daɗi. Gashi addinin Allah na da buƙata. Kamar wani sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Wannan sahabin ya ruga gida, ya duba bai aje komai ba, ya lalaba ya lalaba, ya ce wallahi yau sai na ba Allah rance tunda Annabi Muhammad ya karanta muna wannan ayar. Ya lalaba babu abin da zai bayarwa, sai ya fashe da kuka. Ya ce mamata shi ta fito daga cikin gida, ina 'ya'yan shi su fito. Sai ce na abin rufe gida, aka rufe gidan. Ya ce ya Rasulallahi, wannan gidan shi kaɗai na mallaka, don haka na bayar da gidan nan fi sabilillahi ya Rasulallah. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi Yahudawa ba za su rabu da ku ba al'ummar musulmi, sai sun ɗauke ku daga wannan tubalin. Kun kasance sha'anin addinin musulunci yana a bayan bayanku, za ku iya faɗa wajen kariyar dukiyarku, za ku iya faɗa wajen kariyar ƙabilarku, amma ba za ku iya ɓarkata komai a cikin addinin Allah ba. Son duniya da ƙawace-ƙawacenta sun cika zukatanku. Bugu da ƙari, kun waye gari babu abin da kuke tsoro tamkar mutuwa. Wanda wallahi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda kake kwaɗayin kuɗi haka suke kwaɗayin mutuwa.
Wallahi yanda kake kwaɗayin kuɗi haka suke kwaɗayin mutuwa. Wani security da aka aika ya duba sojojin Annabi ya ga waɗanne iri ne. Kafirai sun aiko shi, ya saci jiki ya shiga cikin sahabban Annabi ya ga irin yadda suke rayuwa. Da ya koma ya faɗa ma al'umma shi, ya ce wallahi Muhammad ya zo ne da sojoji waɗanda kamar yadda kuke so ku rayu su haka suke so su mutu. Yadda kuke kwaɗayin rayuwar duniya haka suke kwaɗayin mutuwa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ba mu bi hanyar magabatanmu ba. Yahudawa sun yaudare mu, sun kawo muna ruɗin duniya ya ruɗe mu, muna ɗaukar addinin mu ba bakin komai ba. Alhali ko wallahi mutuwa tana nan tare da mu. Da yawa wanda a wannan lokacin da nake magana, a wannan sa'ar da nake magana yana lafiya lau, amma ko da ake shan ruwa ya buɗe idon shi sai ya buɗe idon shi a cikin kabari. Wallahi ba zai iya da azumin shi ba face a cikin kabarin shi. Ko ba mamaki ya zamni ne ko kuma kai ne. To tunda haka ne, me yasa muka fi ba rayuwar duniya ƙarfi bisa ga lahira? Me yasa muka fi yin tattali ga jin daɗin duniya bisa ga tattali ga abin da za mu haɗu da shi gobe kiyama? Imamu Muslim ya karantar da mu hadisi a littafin shi na sahih, wani al'amari wanda ya faru a lokacin yaƙin Badar. A ranar da ake yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sojojin shi domin ya yi musu huɗuba ta ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kumu ila jannatin arduha samawati wal ard." Ya ce, ku miƙe zuwa ga aljanna wadda faɗin aljannar faɗin sammai da ƙasa ce. Sai ka dubi faɗin ƙasa tukun gabanin ka je faɗin sama. Sai ka tashi daga nan zuwa ƙasar Rasha ko daga nan zuwa ƙasar Amerika, ka dibi yadda kake kitar ƙasa, ka dibi faɗin duniya. To duniyar idan an ɗauke ta an jefa cikin sama ta farko, haka ne kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa a cikin daji. Sama ta farko idan ka jefa ta cikin ta biyu, haka take kamar an jefa ƙwayar gero a cikin daji. Ta biyu haka take a cikin ta uku har zuwa ta bakwai. To dukkaninsu a shimfiɗe su, a mayar da su faifai ɗaya, sammai guda bakwai a game su su koma faifai ɗaya, a gama da duniya. Su ne faɗin aljannar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma bayan shi alƙawali idan suka taimaki addinin Allah. Wani sahabi na jin haka wanda ake kira Uwaimir bin Hammam, yana jin haka sai ya kama girgiza kai yana tabbijan. Babu shakka yau ko akwai aiki. Annabi ya ce, me kake ce ma tabbijan kuma kana girgizan kai haka? Sai ya ce, ya Rasulallahi, wallahi ban faɗi haka don wata manufa ba, illa raja'a, ina fatar an akuna min ahliha, in zamo ciki 'yan aljannan nan. Bi ma'ana yau so nake in yi shahada. Yana rufe baki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kake masauri? Ai innaka min ahliha, ai kai dan aljanna ne. Sai Uwaimir ya fitar da wani ɗan ‘'yan ƙwarorin dabino a cikin jakashi, ya jefa dabino ɗaya yana tamnawa, sai ya ɗaga hannun shi ya dibi dabinan, ya ce, wallahi idan Allah ya raya ni tsawon lokacin da zan canya wannan dabinon ban mutu ba, to babu shakka Allah ya yi mini doguwar rayuwa, Allah ya yi mini tsawon rai har in na kai lokacin da zan iya canya 'yan ƙwarorin dabinon nan da ke hannuna. Sai ya wurgar da su, ya tashi ya afka cikin arna, asara ya sara har Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da yin shahada. Wallahi waɗannan su ne mazaizan da Allah Maɗaukakin sarki ke yabo a cikin Alƙur'ani. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا
Allah maɗaukakin sarki ya ce minal mu'minina, kuma lalle daga cikin muminai, rijalun, akwai wasu zaratan mazaizai, sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗauka mishi. Wallahi akwai alƙawali wanda muka yi da Allah. Allah ya ɗauko amana ta bauta ya ɗora ma sama, sama ta ce ya Allah ba zai iya ba. Allah maɗaukakin sarki ya aza amana zuwa ga ƙasa, ta ce ba za ta iya ba. Allah ya ɗora wannan amanar zuwa ga rana, wadda rana ta fi duniya girma linki ba linki, linkin 109. Amma rana ta ce ya Allah ba zai iya ba. Sai ga baki ɗaya ‘yan adam muka ce ya Allah mun ji mun gani, mun fi kowa iyawa, a bamu wannan amanar. Allah ya ɗaura wannan amanar. Sa'an nan bayancin Allah maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam, sai ya ɗebi dukkanin zuri'ar da annabi Adam zai samar a doron ƙasa, tun daga ɗan shi na farko har zuwa ɗan autan ‘yan Adam, wanda shi za a haifa ƙarshe. Allah ya tara su guri ɗaya, ya yi ma mutane tambaya, alastu bi rabbikum? E, ni ban zamo ni Ubangijinku ba ne? Mutane suka ce eh ya Allah, mun tabbata kai ne Ubangijinmu, mun ɗauki alƙawalin da ka kawo mu duniya babu abin da za mu himmantu da shi face bautarka, za mu taimaki addininka da dukiyoyinmu da rayukanmu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuni mala'iku ya ce to ku shaida, kada yinin kiyama su ce ba su san sun yi haka ba. Mala'iku suka ce ya Allah mun zama shaidu akan wannan. To daga cikin zaratan mazaizai daga cikin musulmi akwai waɗanda sun gaskata wanga alƙawalin da sun ka ɗaukan ma Allah. Wa minhum man qada nahaba, cikinsu akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata wani aiki wanda Allah ya wajabta ya shiga aljanna da wannan aikin. Wani ma ya yi shahada yana can a cikin aljanna, domin su shahidai a cikin aljanna suke kwana ƙarƙashin inuwa al'arshi. A lokacin yini fa ana sanya su a cikin jiragen aljanna suna zazzagayawa da su gabas da yamma. To wasu na can ma a cikin irin wannan yanayin. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda jira yake yi ya samu dama wadda zai aikata aikin da zai wajabta mishi shiga aljanna. To dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi sun kasu kashi biyu, in ma wanda ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna, in ma wanda jira yake ya samu irin wannan damar. Har ma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wannan ayar, yace Talhatu mimman qada nahaba, sahabi na Talhatu ibn Ubaidillah yana cikin waɗanda sun biya buƙatar su, sun aikata aiki wanda Allah ya yi rantsuwa sai ya sa su aljanna, ko da ko ba su sake aikata wani aiki alkhairi ba. Wanda muna da hadisi a cikin littafin Sunanun Nasa'i, hadisi na 3149. Hadisin kuma yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2796. A lokacin yakin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta tura mutane, ya ce shin wane ne zai iya fuskantar arnan da suka fuskanto ni? Sai Talhatu ibn Ubaidillah ya ce ana ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce ka dakata, ka dakata, ka jira. Sai wani ya ce ni ne ya manzon Allah. Annabi ya ce ka tafi. Wannan ya tafi ya kashe, ya kashe, ya kashe, daga ƙarshe a kashe shi. Annabi ya ce shi yanzu kuma wane ne yake so ya sake wata shahada? Sai Talha ya zabura ya ce ya Rasulullahi ni ne. Annabi ya ce ka dakata ya Talha, ba kai za ka ji yanzu ba. Haka aka yi ana ta tura mutane har sai da aka kashe adadi mai yawa. Daga ƙarshe ko da Annabi ya lalaba babu wanda yake tare da shi face Talha. Don haka yana cewa wa zai tare min waɗancan da suka fuskanto ni? Sai Talha ya ce ana ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka tafi ya Talha. Talha ya tafi sai da ya kashe mutum 21 daga cikinsu. Sa'an nan daga ƙarshe aka sa takobi aka sare yatsun Talha ga baki ɗaya na farci ɗaya.
Yatsin shi ga baki ɗaya suka zube ƙasa domin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Wanda daga ƙarshe wani kuma na can gefe ɗauko seti yake, Annabi yake so ya halbe. Inda duk ya ɗauko seti ya harbo, sai Ɗalha ya rugo ya tara hannun shi, sai mashin ya kafe ga hannun Ɗalha. A sake ɗana wani a halbo ya tara hannun shi, har sai da hannun shi ya kasance paralyzed. Ai Ɗalha bai kammala yaƙi ba sai da mala'ika Jibrilu ya sauko da saƙo daga wurin Allah, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, cewa daga cikin muminai akwai zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Annabi ya ce Ɗalhatu min man qata nahaba, wallahi Ɗalha yana cikin waɗanda sun biya buƙatarsu. Man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Wanda ke so yayi dubi zuwa ga ɗan aljanna yana tafiya akan doron ƙasa, Annabi ya ce to yayi dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah, wanda wallahi yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, 10 waɗanda an ba su certificate na aljanna tun a nan duniya. La haula wala quwwata illa billah. Amma wallahi da kaji Ɗalha lokacin da mutuwa ta zo mishi, da sai abin ya baka tsoro. Kuka yake yi, yana cewa bai aikata ma Allah komai ba a rayuwar shi ta duniya, don haka yana dubin ya zai huskanci Allah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin makircin da Yahudu suka yi, munafucin da suka kullo, suka karantar da mu duniya da jin daɗinta, suka mantar da mu abin da ake kira ƙiyama da kuma mutuwa. Sai muka wayi gari mun aje addini a gefe, mun rungumi duniya, wanda ta wannan hanyar ne suka riƙa shimfiɗa muna abin da suka ga dama. Har yau gashi musulmi sun kasance mafi ƙasƙancin mutane a doron ƙasa. A duk inda ka ji an ce 'yan ta'adda ko an siffanta mutane da wata siffa wadda take mai muni, sai ka tarar da al'ummar musulmi ne. A duk lokacin da ka ji cewa ana kashe wasu al'umma, babu ceto, ana ta kisan mutane, idan ka bincika sai ka tarar da musulmi ne. Mai ya ja muna wannan ƙasƙancin? Munafucin Yahudu wanda muka saki jiki ya kama mu, har aka wayi gari muka kasance ɗaya daga cikin mafi ƙasƙancin mutane. Baiwa, wannan baiwa wadda ake sayarwa a kasuwa, yau ta fi dukkanin musulmi ka tara tilin su ga baki ɗaya daraja. Domin ko a kowane zamani jinin baiwa jini ne wanda yake mai nauyi, wanda idan mutum ya zubar da shi, babu shakka sai an yi tsaye an ga cewa an ƙwato wannan jinin. To amma yau musulmi duk wanda ake so a kashe ma, ga malaman musulunci nan ƙasashe daban-daban kashewa ake yi, ga wasu nan ɗaɗɗaure, ga wasu can sun gudu, ga shi nan al'amura dai waɗanda suke faruwa ga musulmi, waɗanda wallahi babu daɗi. ‘Yan uwa musulmi, to Annabi ya karantar da mu, ya ce ba za a ɗauke muna wannan ƙasƙancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku, kun watsar da duniya, kun ɗauki tafarki irin na su Alfaruk, wanda ya ce inna kunna qauman azilla, lalle mu mun kasance mutane wulaƙantacci, fa a'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu, ya ba mu izza da riƙon musulunci. Yace ko fa iza, ya ce iza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalna. Ran da ko duk muka aje musulunci a gefe, muka ce za mu je neman girma ga wani abu wanda ba musulunci ba, to zalalna, babu shakka za mu wulaƙanta. To wanda yana daga cikin abubuwan da suka yi amfani da su suka ci musulunci a yau gurguje, a gurguje, shine talautar da hanya ta addinin Allah. Babu hanya matalauciya tamkar hanya ta addinin Allah, ta yadda aka wayi gari shirye-shirye daban-daban na addini da ake so a yi babu yadda za a yi, domin ko babu masu dukiya irin ta su As-Siddiqul Akbar.
Babu masu dukiya irin ta su Usmanu bin Affan, babu masu dukiya irin ta su Abdurrahman bin Auf, wadda ake ɗiba a yi jihadi fi sabilillah. Masu irin wannan zuciya tuni sun ƙare, babu waɗanda suka rage kamar yadda Annabi ke faɗi face luka ubnu luka, mutane waɗanda suke wulaƙantacci, waɗanda duniya ita ce mafi girman himmasu, su kaɗai ne suka rage, waɗanda idan sun samu miliyan gobe biliyan suke nema, idan sun samu biliyan gobe tiriliyan suke nema. Ba su taɓa kula da abin da yake a gurin Allah, ba su taɓa kula da abin da Allah ya yi tattali ga waɗanda suka bi addinin shi. Wallahi tarihin su as-Siddiqul Akbar ta bayan kunnuwansu yake bi yana wucewa. To irin waɗannan mutanen su suka rage a yau, har aka waye gari dukkanin aikace aikace na addini sun zama paralyzed. Ɗayan ɓangaren kuma Yahudawa sai suka bunƙasa wasu ɓangarora na lalaci, mawaƙa da makiɗa suka zamo billionaires masu kuɗi. Sai ka kalli ɗan ƙwallo ana biyan shi kuɗi a sati guda, kuɗin da sun wuce naira miliyan 100. La haula wala quwwata illa billah. Ɗan ƙwallo ƙwara ɗaya a sati albashin shi na sati ɗaya ya wuce naira miliyan 100. Har ma wata wasa aka yi cikin abin da bai wuce sa'a 3 ba, aka canya kuɗi waɗanda ba su kasa naira miliyan 120 ba, wanda babu wani aiki na addini da za a iya yi a samu 1% na waɗannan kuɗaɗen. To amma ga su cikin sa'a 3 mutanen da kawai suke tuɓe riga su riƙa bugun junansu, wani ya faɗi shikenan sai a ce wannan ya ci naira miliyan 120. Alhalin kasancewar ga addinin Allah, ƙoƙon bara, ƙoƙon su as-Siddiqul Akbar an ɗaga shi, an je da shi gabas da yamma, an dawo da shi kamar yadda aka je da shi. Babu musulmi waɗanda suke iya aiki irin na su Alfaruk. Wannan yana daga cikin makircin da suka yi. Sai muka wayi gari a cikin musuluncin da muka gani a yau, muka wayi gari a cikin yanayin da muka tsinci kawunan mu ciki a yau. Musulmi suna cikin ƙasƙanci, addinin Allah kuma kullum sai daɗa yi baya ake yi, wanda Allah ya riga ya ɗauki alkawali haka al'amarin zai ta kasancewa har sai an cimma Zussuwaiƙataini ɗan ƙasar Habasha, wanda zai zo ya rosa ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin mutane babu abin da ya dame su, in dai an bani albashi na shikenan, na karɓi albashi na kuma an buɗe kasuwa, na yi aiki na, na yi sana'a ta, ai shikenan, ɗakin Allah na Allah ne, shi ya san yadda zai yi da shi. Annabi ya ce kamar gani ina ganin shi ya qala'uha hajaran hajaran, yana ciran duwatsun Ka'aba yana aje su bulo ɗai bayan ɗai, a kore mutanen Madina daga garin Madina. A shekara 40 babu mazauni garin Madina, ya zama zu. To wannan lokacin shine za a wayuwar gari la yuqala fil ardi Allah Allah, sunan Allah ya ɓace a doron ƙasa. Wanda daga baya za a samu runduna irin ta su as-Siddiqul Akbar, Allah ya sake zaburar da ita ta yi ƙarfi. Mutane waɗanda suka mallaki dukiya ba ta jin daɗin duniya ba, dukiya ce ta ciyarwa wajen ɗaukaka kalmar Allah, dukiya ce irin ta su Alfaruk, dukiya ce irin ta su Zunnurain, su ɗibi dukiyarsu bayar a je a ƙwato garin Makka, a ƙwato garin Madina, a sake gina ɗakin Ka'aba. Wanda daga nan sai batun zuwar Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, wanda zai zo da tashi musiba, zai zo da tashi fitina, gabanin yini ya zo wanda za a rufe ƙofar tuba a cikin shi, yini wanda kowace rayuwa ke gudun ta ga wannan yinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabanin yinin za a aiko da wani iska mai laushi, babu wata rai mai imani da za ta shaƙi wannan iskan face ta faɗi ta mutu. Sai ya kasance duniya ba ta tashi sai akan ashararun mutane waɗanda kullum rayuwarsu sai ƙara nutsuwa take yi cikin neman duniya kurum da ba lahira baya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Da yake ana nuna mini lokaci, ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta mana dukkanin kurakuran da muka yi, abin da muka faɗi daidai kuma ya ba mu ladashi, sa'annan ya ba mu ikon kiyayewa da shi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.